Ga Najeriya ana iya diba irin quality ne. So kuma har sai ma takaita ga yadda mutane ka ta kira ne cewa Anas, ka yi takarar chairman local government, Anas, ka yi takarar chairman local government. Wallahi muna wani meeting, gabana ake kira ne, yasa handsfree, wancan na cewa wani ka yi takarar nan, za ka kawo ci gaba. So wannan ya ƙara min wani encouragement na cewa ya kamata in zo irin wannan dandali na Siyasa Rigar 'Yanci in bayyanar da ra'ayina, kuma in bayyanar da ra'ayin waɗanda nake tare da su.
Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, Dan Kullum TV, tashar al'umma.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na siyasa daga tashar Ɗan Kullum Online TV. Kamar yadda kuka sani, shiri ne da muke tattauna abubuwa da suka shafi siyasa tun daga ta matakin ƙaramar hukuma, gunduma, a jiha da ma ta ƙasa har da ta duniya wasu lokutan. Kamar kullum, yau ma muna tare da wani baƙo daga tsagin gidan siyasar Ɗan Amanar Gusau, wato Salis Abdulrahman Hafizi, wanda ke tare da mu a cikin shirin siyasa na tashar Ɗan Kullum TV domin tattauna wasu abubuwa da suka shafi tsari ko tsagin siyasar gidan Ɗan Amanar Gusau, wanda muke tare da shi a daidai wannan lokaci. To, kamar yadda muka sani, a kwana-kwanan nan ne babbar kotun tarayya ta ƙasa, wato Supreme Court, ta yanke hukunci tare da ba da bayanai game da abubuwan da suka shafi gudanarwa ta a ƙaramar hukuma a Najeriya. Kasancewa falle ne ko kuma tsagi ne wanda yake ba da ke taka rawa sosai wajen ci gaba da kuma tsarin mulki a ƙasar mu Najeriya. A wannan dalilin ne yasa kuma abu ya zo daidai kan gaba, lokaci ne da alamu suke nuna mutane da yawa suna nuna buƙatar su da kuma nuna shirin su na rungumar wannan aiki na kula da hidimar al'umma a matakin ƙaramar hukuma. Mutane da dama sun yi ta nuna ra'ayinsu game da hakan. Dangane da wannan ne muke tare da shi Malam Salisu Abdulrahman Hafizi domin mu ji daga su ɓangaren nasu na ɗan takarar da suke burin su a kira gare shi ya shigo wannan hulɗa ta gudanarwa da kuma mulki na ƙaramar hukuma, wato Anas Ɗan Amanar Gusau, a me za su ce game da wannan. Amma kafin ma mu je ga me za su ce, zai kyautu a masu kallon mu su fahimci wane ne shi a Ɗan Amanar Gusau ɗin, idan zan tambaya Malam Salisu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah Ubangijin talikai, wanda ya cincinta a magodiyar da bata cincinci kowa ba sai shi. A yau ina cike da farin ciki kuma ina shirye da in anshi wannan tambaya kuma in ansa ta, ta cewa wane ne Anas Muhammad Ɗan Amana.
Haka.
Wato Anas Muhammad Ɗan Amana dai ɗan haihen Gusau ne, an haife shi a unguwar Tudun Wada da ke cikin garin Gusau. Sannan ya yi firamare a Ibrahim Gusau, Ibrahim Model Primary School Gusau. Daga nan bisa ga ikon Allah ya ci gaba da sakandare a College of Islamic Science, wadda aka fi sani da CIS. Nan kuma da yake Allah bisa ga amana Allah da ya ɗan amana ya rayu, Allah ya kai shi ya je a College of Education Sokoto, wato Shehu Shagari College of Education Sokoto, inda ya NCE Economic Social Studies. Kuma Allah ya ƙara ba shi dama ya yi digiri a Education Social Studies. Wannan shine alal aƙalla a taƙaice abinda za a iya faɗi dangane da Anas Ɗan Amana.
To, wannan kenan kamar yadda ka ce abinda za mu iya fahimta a taƙaice game da shi Ɗan Amanar Gusau. To, kamar yadda zan ɗan tambaye ka kuma zan ja hankalinka a lokaci guda. Wato gudanarwa ta mulki ta ƙaramar hukuma a gudanarwa ce wadda take da kwaramniya sosai kuma take da tarnaƙi sosai, musamman ma irin wanga lokaci da aka ce za a ba su dama ta su yi aiki 100%. Kuma akwai karin magana da Bahaushe ke ya ce ido wa ka rena suka ci wanda kuka fi gani. A ya kake tunanin cewa shi Ɗan Amana Gusau zai iya ɗauke ita wannan kwaramniya ta ɗimbin al'ummar ƙaramar hukumar mulki ta Gusau da za su tunkaro shi da dubban buƙatoci da kuma buƙata ta gudanarwa a matakin ƙaramar hukuma?
Alhamdulillahi, wannan ma tambaya tana da sauƙin ansawa.
Haka.
Anas Muhammad wato mutum ne wanda ya samo tarbiyya daga gida.
Ta addinin Musulunci, sannan kuma ya yi gwagwarmaya wurin neman ilimin zamani. Wannan ba ƙaramar dama ba ce wadda muke iya sanin cewa in shugabanci aka ce za ka shiga shi, abu na ɗaya da za a fara gani, mutum ne kai mai ilimi. Anas yana da ilimi, kuma mutum ne lahiyayyen mutum, ba mutum ne mai rago ba, mutum ne ko wanda ko da yaushe za ka gan shi yana da hazaƙa, yana da zalaƙa, yana da kyawun mu'amala da mutane. Har koyaushe za ka ga mutane suna murna da ganin shi, shi ma yana murna da ganin mutane. So wannan shi ya ba da damar a gano Anas Ɗan Amana mulki da irin wannan jagoranci abu ne mai sauƙi gare shi. Duk da yake cewa ba ɓata lokaci wurin faɗin cewa in an ka ce mutum dai, na farko dai ya fara samun kalma ta Ɗan Amana. Sannan mutum wayayye, cikin garin nan aka haife shi, sannan waɗanda zai mallaka mutane ne na cikin nan gari da kuma Kewaye.
kewaye.
Sannan mutum ne wanda yana mu'amala da mutanen cikin gari kuma yana mu'amala da mutanen kewaye. Don abin da nake iya faɗa ma yanzu, Anas duk cikin kewayen abin da a gunduma ko riƙon Gusau ba inda yake ma Anas ya shiga, kuma yakan je ya mu'amalance su, ya san kukansu kuma ya san abin da ya kamace su, kuma har koyaushe shirye yake insha Allahu da ya rungumi wannan aiki, kuma insha Allahu zai yi shi kamar yadda ake tsammani.
To madalla, in na fahimce ka, irin fahimtar da kai mashi Ɗan Amana Gusau, kana da ƙwarin gwiwa da tabbacin cewa zai iya ɗauke ita wannan gwagwarmaya, kuma mu'amala shi da mutane ta za ta nuna haka. To amma ka san kowace harka kamar nema irin wannan yana buƙatar a kai da wasu qualities, in ce wato wasu, me za mu kira su a Hausance, wato wasu na wata nagarta ta musamman game da shi, tun da harka ce ta mutane wanda ke buƙatar nagarta. Kamar kai iya fahimtar ka, menene za a iya ayyana shi Ɗan Amana Gusau a matsayin qualities nashi ko nagartar shi wanda za su ba shi ka ƙwarin gwiwa cewa da kuma mai saurari a wannan lalle mai irin wa'annan halayya ya kamata a ce ya shugabanci ƙaramar hukuma?
Alhamdulillah, sai ka ce Ɗan Amanar Gusau. To idan aka ce Ɗan Amanar Gusau, ya zama wani title ne.
Amma to Kahin ka tai nesa, ba ni na ce Ɗan Amana Gusau ba, gani na yi suna ne na shi.
wani quality ne. Yawa, alhamdulillah, wannan suna da ka gani, Ɗan Amanar Gusau, title ne wanda sai da ya cika quality sai aka bashi wannan title tun daga masarauta. Kenan waƙa ilahirin Gusau, ita masarauta kanta ta linƙayo cewa lalle wannan mutum mai amana ne.
To ina kenan ka wasu tam ne.
To kaga wannan wani Yawa, yanzu wani quality ne wanda na farko wanda an ka fara samu ga Anas Ɗan Amana, cewa wannan mutum ne ɗan amana kuma mai amana. Ɗai kenan. Na biyu, Anas mutum ne wanda har koyaushe yana da damuwa da damuwar mutane. Duk inda ya samu mutane suna cikin wani hali na damuwa, zaka isko ya su shiga halin. Saboda haka ya zama mutum mai yawan taimako. A yanayin halin da ake ciki na tsananin rayuwa yanzu, zaka samu Anas duk inda ka samu yana ƙoƙarin da abin da agarai da maganganu masu daɗi ya samu ya sanyaya ma mutane, ya musu alkhairai, ya ba su damammaki kuma na zuwa kusa tare da shi ba tare da tsangwama ba. Sannan Anas mutum ne mai hazaƙar ganin ya samar ma mutane dama ta aikin yi. Yanzu kamar yanzu tun daga matakin jiha, in ma Allah ya bashi local government, kaga wani mutane waɗanda a ƙasa su ma za a ƙara zaburo da su a samun musu aikin yi. Har matakin federal government, mutane akwai su da dama waɗanda ya samu musu aiki yanzu a matakin gwamnatin tarayya, kuma suna can suna yi, kuma su ma suna ɗauke da wasu. Kaga an san da wannan wani quality ne na cin gajiyar rayuwar mutum, a san ya samu wani aiki wanda zai dogara gare shi ya ci gaba da mu'amala da shi. So Anas mutum ne mai ƙoƙarin har ya ga ko da yaushe mutane suna cikin walwala, ba su cikin damuwa. Saboda haka nan ma ya zama yana ƙoƙarin kyautatawa, ziyara asibitota domin ya ga halin mara lahiya kuma ya samu abin da ya kyautata musu da shi. Gidajen marayu da irin wurare na remote areas inda zaka isko mutane suna cikin damuwa. Wani zaka isko gida ne rabi buɗe rabi, to yanayin abincin ma da zai ci. So yana irin shiga irin waɗannan wurare kuma yana kawo gudunmuwa kala-kala daban-daban, irin matasa masu.
Karatuttuka sukan kai kukansu da kuma waɗanda shi ya zaƙulo wasu waɗanda yake ƙoƙarin ya taimaka musu domin su ci gaba da aiwatar da rayuwarsu ta ilimi, su ma su zama mutane ingantattu waɗanda za su rayu cikin jama'a da walwala da nagarta. Wannan yana daga cikin qualities waɗanda su kansu waɗannan qualities ɗin an lura da su, ya kamata ya zama an ba shi goyon baya, an mara mai baya domin ya kai ga wannan treasury na local government wanda za a ba da direct, wanda kotun tarayya ta aiwatar da cewa wannan abu ya zo hannun ciyamoma. So saboda ana tunanin zai yi ƙoƙari ya zama kuɗaɗen sun unhwani talakawa, domin shi ne mafi kusanci ga talakawa lokacin da ya zama ciyaman. Saboda idan mutum ya zama ciyaman, ya zama kusa ga talakawa, ba za ya samu a ce an rufe gida ne ba ko an rufe ofis ne ba zai ga mutane ba. Idan Allah ya mutum ciyaman, za a ga sauƙin mu'amala da sauƙin kusanci, saboda yana da kusanci da masarauta, yana da kusanci da masu anguwanni da hakimai da masu gari. Don haka akwai sauƙin su masu ɗauki matsaloli su kai na jama'a a yi ƙoƙarin a magance su. So wannan ina ganin akan iya lura da cewa Anas, Honorable Anas mutum ne wanda wannan abu ina ganin ma kamar zai zama wani primary assignment gare. Saboda idan mutane sun gwada sun ka gano nagartarka, to su za su ga cewa eh, to lalle wane ya isa, don haka ya kamata ma ya zama wuri kaza ne a daidai ya ci gaba da ƙoƙari wurin rikawa don a ga mutane sun dawo cikin hayyacinsu.
Haka, to bayanan da ka gabatar game da nagarta ta shi Ɗan Amana Gusau suna nuna mutum ne wanda tuni yana ɗauke da nauyi kuma yana shirin ƙara ɗaukar nauyi domin hidimar al'umma.
Sosai.
Kuma kamar yadda masu kallon mu suka sani, wato gudanarwa ta ƙaramar hukuma gudanarwa ce ta kusa ga al'umma domin kusantar da al'umma ga gwamnati, domin taimakon al'umma daga mataki na farko, wanda kuma muna fatar ita wannan dama ko ita wannan gajiya ta demokuraɗiyya da ake son a sake dawowa da ita, wanda zai ba ƙananan hukumomi damar su samu kuɗaɗensu ga hannu domin su yi masu hidimar al'umma, za ta zama sila ta samun sauƙi da tallafi ga al'ummar Najeriya, musamman ma na ƙaramar hukumar mulki ta Gusau. Masu kallo, kuma kamar yadda muka ambata, ana cikin shirin a Siyasa Rigar 'Yanci na tashar Ɗan Kullum TV ne, kuma muna tare da Salisu Abdulrahman Hafizi daga tsagin gidan siyasa ko kuma ɓangaren Ɗan Amanar Gusau, inda muke tattauna abubuwa wadda suka shafi ƙudura da kuma fahimta ta su masoya da magoya baya da suke ganin cewa ya kamata a ce ya dafe madafa ta ƙaramar hukuma domin tallafa al'umma. To amma ka san tun da harka ta zo da sakin dukiyar al'umma ga mai gudanarwa, saɓanin irin wancan tsari da ake na da gwamnatocin jihohi suke riƙe kuɗaɗe su gudanar da ƙananan hukumomi, yanzu kamar yadda doka ta nuna, salo zai sauya. Wani tabbaci za ka ba al'umma game da tabbacin cewa dukiyoyinsu da za a iya damƙawa idan Allah ya kaddara cewa Ɗan Amanar Gusau ne ciyaman, ba su da matsala kuma hankalinsu ya kwanta game da riƙon amana?
Alhamdulillah. Anas, Honorable Anas Ɗan Amana mutum ne wanda yake ɗan kasuwa. Bisa ga haka kasuwanci, musamman ga wannan hali da ake ciki wanda an ka zama global world, ba zai yiwu ba sai da amana. Mutum ne wanda ka juya manyan dukiyoyi. Tare da haka nan ya riƙe amana, kuma ba a taɓa samun shi da wata illa ko suka ko wani saba alkawali ko wata durba-durba ko yin wani abu wanda ba bisa tsari ba. So wannan shi ya nuna cewa mutum ne mai amana. Don haka amanar dukiya tun daga ƙasa ake tunanin za ka fara, kuma ake tunanin kana iyawa. Don ko yanzu misali, bari a ɗan buga misali, sai ka buɗa ma mutum biyu shago, sai ka isko na wannan na ci gaba, na wannan na ramewa. So in za ka misali promoting ɗinsu, wa kake tunanin za ka promoting?
Wanda yake ci.
Wanda yake ci gaba. So Anas mutum ne wanda komi nashi za ka ga ko da yaushe mu'amalar shi da mutane da abubuwan da yake managing kullum suna ƙara samun ci gaba. So haka muke tunanin idan Allah ya dunkula a treasury na local government ya hannunta mashi, insha Allahu mutane za su samu ci gaba wanda za a kasa bambance shin state government ne ka aikin nan ko local government ne ka wannan aiki. Saboda mutum ne wanda yake haziki ne, kuma kewaye yake da mutane dattawa waɗanda suna bashi shawara, kuma ana bashi shawarwari na ƙwarai.
Kuma yana bin shawarwarin ana gani, saboda yana daga cikin qualities na shugaba ya zama yana ansa shawara. Kamar ko cikin Alkur'ani ana dan buga misali, Allah ya ce wa shawirhum fil amr. So Allah ya umarci Annabi, ya shawarci Annabi cewa ya shawara da sahabbai mahi kusa da shi, cewa ya shawara da su cikin al'amura. To Allah ya sa yana tare da mutane, kuma ya tashi cikin dattawa, kuma yana neman shawarwari, kuma yana ansa shawarwari, yana aiki da shawarwari. Don haka ko wannan ɗai a zan mutum yana amfani da shawara, yana daga cikin qualities waɗanda ake iya cewa wani na da quality, saboda mi bai abubuwa kai tsaye. Saboda ma wani Balarabe cikin karin magana ta ya ce ma khaba man istashara wa ma aba man istahara. Duk daga ɗai wanda ka shawara ba zai taɓa taɓewa ba, kuma daga da ɗai wanda ka istihara ba zai samu aibi ba. So kaga wannan wani quality ne wanda ana iya kula da shi a ce to Anas yana da, Honorable Anas yana da quality na ya kamata ya zama jagora kuma ya zama shugaba. Sai dai wani ɗan kira da zan ƙara yi kaɗan cikin bayanuna, a lura da cewa a gwamnatin tarayya ta lura da cewa wani tunani ne an kai, wani cinkaci an kai ta cewa a dawo da treasury hannun local government. So bisa ga haka muna kira ga gwamnatocin jihohi da tarayyar Najeriya cewa su ba talakawa dama su zaɓi irin waɗanga mutane masu nagarta don su yi aiki mai nagarta. Wannan shi zai ba da damar su ma ciyamoma yan Allah ya zaɓo su sun zama shugabanni, su zama suna da full confidence da cewa ba wani ya kawo ni ba, a'a, talakawan nan da nake kishi su suka yi kishi na sun ka kawo ni. Don haka ni ma ya kamata in kishin su, in musu abin da suka tsammani daga gare ni. Don haka wannan ɗan gajeren kira ne nake yi ga gwamnatocin jihohi, gwamnatocinmu, da cewa su ba da dama talakawa su yi iyayensu wurin zaɓo mutane irin waɗanga, irin Anas. Mutum ne wanda mai quality ne ga Najeriya, ana iya diba irin quality ne. So kuma har sai ma ya takaita ga yadda mutane ka ta kira ne cewa Anas ka yi takarar chairman local government, Anas ka yi takarar chairman local government. Wallahi muna wani meeting, gabana ake kira ne, yasa handsfree, wancan na cewa wani ka yi takarar nan za ka kawo ci gaba. So wannan ya ƙara min wani encouragement na cewa ya kamata in zo irin wannan dandali na Siyasa Rigar 'Yanci in bayyanar da ra'ayina, kuma in bayyanar da ra'ayin waɗanda nake tare da su, waɗanda suke goya min baya. Don ni kaina akwai waɗanda suke ta bani shawara cewa ya kamata, kasancewa ina irin waɗanga program ɗin, don ban mantawa irin gwamnati da Allah ya kawo muna, don na irin waɗanga program ɗin na cewa waye Dauda, Dauda ɗan amana da sauransu, Dauda Nasiru minallahi. So irin waɗannan abubuwa, idan ka san hajarka ba haja ba ce ƙazama haja, to me zai sa ka je wani tsoron tallata ta? Don da ka tallata an san haja ce mai kyau, za a maza a si. So irin haka shi yasa muke ta ƙoƙari mu kawo irin waɗannan mutane masu nagarta su zama 'yan takara domin a ga relevance nasu. A diba yanzu idan ka shiga cikin garin Gusau da ƙauyuka, za ka isko an samu canje-canje na jiha. An yi tituna, an gyara asibitota, an gyara kotu-kotu, an gyara makarantu, an biya NECO, an biya WAEC, an biya fansho, an biya duk abubuwa wanda ya kamata, an ƙawata gari. To irin wannan, tunda an ka samu irin wannan cikin irin tallanmu, to har yanzu ko muna ganin hajar mu mai kyau ce. Don haka muna kira ga duk ma ko da wasu sun hito takara su lura da cewa in ba sun kama irin wannan qualities din ba, bai kamata su zo su yi ƙoƙarin gwara kai da irin Honorable Anas Ɗan Amana.
To muna godiya. Kamar yadda ka ce, ko da wasu sun fito ne masu kalli wato cancanta, kuma da wannan ma kai zan kara maka da cewa nema wajibi, nema a wajibi ba samu ba. Kuma muna fatar Allah Ubangiji ya ba wanda zai zama alheri ga karamar hukumar mulki ta Gusau, kuma burin na gwamnatin tarayya na kawo gwamnati kusa ga al'umma, muna fatar Allah Ubangiji ya tabbatar da shi. Kuma muna godiya bisa kasancewar ka cikin shirin Rigar 'Yanci na siyasa, kuma ka sanya wannan riga kai bayani. Muna godiya, muna fatar kasancewa tare kai a wannan lokaci. A masu saurare, masu kallo da kuma sauraren wannan shiri na Siyasa Rigar 'Yanci daga tashar Ɗan Kullum, dubun godiya gare ku. A madadin sha wanda ya samar da wannan shiri, Ishaq a Tukur Ɗan Kullum, da kuma Saifullahi Aliyu ga kameraman na wannan shiri, Abdulmalik Salihu Ma'azu ke godiya da fatar Allah Ubangiji ya nuna muna wani lokaci na gaba. Wassalamu alaikum.
Assalamu.